Aika ki zo shine baki zo ba?
Kai haƙuri, sallah nake wallahi.
Sallah ta fi kiran miji?
Sallah fa.
Sallah ta fi kira na?
Wallahi sallah ta fi.
Kina nufin ban je makaranta ba?
Ni na isa?
Eh?
Allah na isa wallahi ka ji. Wallahi.
To abin da nake so da ke. Me yasa duk ranar da zaki fita daga cikin gidan nan ba kya dawowa sai ƙarfe 10 na dare?
To amma me yasa na fita baka bi sawu kaga ina na je ba?
In tafi in bi ki in ga sawun inda zaki je. In bar aikin da nake yi na neman kuɗi na sai in je na bi sawunki ina zaki je ina zaki dawo. Ai na san asibiti kike tafiya.
To kuma ka san asibiti na je kuma zaka zo kana surutu? Tunda ka san asibiti ba shikenan ba.
Wai me yasa kike min tsaurin ido ne?
Me na tsaurin ido na magana ne fa? Ba magana tsaurin ido a wannan.
Da ba ke mun wannan abu. Da ba ke mun wannan abu. Yanzu ne kika koyi wannan rashin mutuncin. Bari in gaya miki, mutukar zaki dinga min irin wannan abin da na gindaya ba za ki ba, sai abin da kika gindaya zaki. Billahi lazi fitar ma sai na soke miki ita, tunda ba dole ba ne ba.
Amma dai ka san ba zan ki zuwa duban kakata saboda a ce ka hana ni fita a gidan wallahi zan je in duba ta. Tunda ka san tana asibiti wallahi zan je.
Wallahi zaki je.
Eh wallahi.
Ni nake magana kike gayan wallahi zaki je.
A to ai ba bakan magana ba ce, bakan magana ga ni ba ni na ga maka gaskiya ne. Zan je in duba kakata ba za a ce ba zan je in duba ta ba.
To wallahi sai mun sa kafar wando ɗaya da ke a cikin gidan nan Allah. Insha Allah ta'ala.
Ko mun sa sai in cire me?
Insha Allah ta'ala.
Wallahi muna sa cirewa zan yi.
Me yasa in na yi magana sai kin mayar mun wanda da ba ki yi?
To sun ma me nake maka? Tambaya ta kai nake baka amsa.
To gab da zan hana ki ki fita.
Wallahi ba zai yi ba.
Eh?
In ki zuwa dubo kakata wallahi sai na je. Dubo kakata ce ba asibiti. Wallahi zan je duba.
To lallai zan sa kafar wando ɗaya da ke billahi.
Kuma wallahi zan cire. Wallahi zan cire.
Eh?
Eh.
To shikenan zan sa kuwa.
Kuma wallahi cirewa zan fit sai na cire shi wallahi. Dan wallahi sai na ji.